Da suka kai mu depot a nan Zaria. To a nan mun je yadda suke kururuwa, wata ƴar uwa tana kururuwa. Daga baya na fahimci cewa suna cire mata harsasai ne, kuma ba ta haka nan kawai da ƙarfin tsiya a danne mutum a fisge harsashi a ciki ba tare da wani abin nan.
Kashe.
Eh, to mu da harsasai a jikinmu sun dai sa mana abin da ke, sun sa mana drip, sun ɗaɗɗaure wuraren, sun tsaye da jini, ƙarfin da ya tsare jini. To a lokacin sai suka zo suna fim, wani ya zo har da sarawa, ya sara mu. Dan ce suna fim, duk suna ɗauka da bidiyo, har da wani sarawan girmamawa cewa ai mu soja, mu yadda muke, mu masu jin ƙai ne, saboda haka ba wani damuwa. To sai na ce to da gaske ne, ta yi ku na medical area kenan, amma ai soja suka harbe ni. To amma da ana ce ta malama ta je na cewa muna yin wannan ne duk for show kawai, wato kila za su je su nuna a wani wuri fim da suke, kamar yadda suka nuna fim ɗin an tsare masu hanya, suka gayyato mutane, suka ba su ƙarfi bai, suka kuma buɗe musu wuta. To duk fim sun yi fim ɗin, ban san kowa za su nuna fim ba, za su nuna fim ɗin nasu. To ina jin daidai har zuwa wani lokacin na amsa a tambayan ka na cewa ka ji yadda aka yi kenan kamu. Sai dai kuma daga nan depot sun samu a motoci sun wuce da mu Kaduna daga depot ɗin a gujen gaske, kuma ba ƙaramin gudu suke ba, da jiniya suka kai mu asibitin 44 na soja. To ko da muka isa can zai zama tsakanin wajajen azuhur ta wuce, tun da harbin nan an yi wajajen kamar wajen ƙarfe 9 ne. So wajajen azuhur ina jin muna Kaduna. To muna nan har magariba, aka kira magariba. Ba zan ce azuhur ba, la'asar zai kamata in ce. Aka kira magariba, sannan na ga an fito da ita malama, an kawo ta gaishe ni ina kwance, don ɗakin da aka sa ta daban ne, a sama a bene, sai suka tafi da ita. Ni kuma zuwa can suka ce za a je a yi scan, za a yi x-ray. To sai suka gangaro ni muka tafi. Da wurin da na fito wajen scan ɗin, sai na ji suna cewa to ai yanzu in aka hau da shi sama, za kuma a sauko da shi, a jira an gama wa matarsa, shi kuma sai a shiga da shi. To sai muka tsaya nan a waje, aka tsaye da mu a waje har lokacin da aka gama mata. Ita za ta ba ku labarin yadda su suka yi mata operation. Da shi ma ita ma sun cire mata harsasan ne da ƙarfin tsiya ba tare da anesthesia. Suna ce ga wani nan, ga wani, sai su bincike. Amma ita ta kamata ta ba ku wannan labarin, ba ni ba. Tun da na shi aka kai ni tiyata ɗin, sun sa ni a anesthesia. Dan suna cewa kawo kaza, kawo kaza kafin sa maka anesthesia. Wato lokacin da suka yi operation ɗin ban san sun yi ba. To bisa ƙa'ida idan za a yi maka operation, in an taɓa maka operation, an taɓa maka, aka sa maka anesthesia?
Ban ci ba.
To shi kenan, bisa ƙa'ida idan aka sa mutum a wannan bacci zai san, ba zai san inda yake ba. Ba za mu ce mashi bacci ba, tun da yake suna ɗage ɗauke numfashin mutum gaba ɗaya, ya zama sam bai san inda ba jin zafi sam. In sun gama aiki to sai sun cire wannan abin da ke za su yi mishi abin da zai farfaɗo da shi. To kuma ba su yi, ba su a nan take suke bisa ƙa'ida. Bisa ƙa'ida a nan tiyata, kafin a bar tiyata ake tabbatarwa mutum ya farfaɗo. Ko da in wani abu ya faru sai a sake komawa tiyata a ci gaba da aiki. Ba Akwai wani tangarɗa kenan bai farfaɗo ba. Saboda haka normally sai mutum ya farfaɗo ake kai shi gadon asibiti. To lokacin na ji an kira magariba, kuma muna wajen na ji an kira isha. Saboda haka na san na kuma ce a kawo min ruwa bayan da aka kira magariba. Ko wata nasu na ce mata kawo min ruwa, sai bata kawo ruwa ba. Saboda haka na san lokacin tsakanin magariba da isha suka yi min operation. A gane, ko kuma ya zama ɗan bayan isha kaɗan. To ya kamata ya zama na farfaɗo a tun a cikin a nan wajen inda ake aiki kafin a kai ni gado. Amma dai ko da na farfaɗo na gani akan gado ne. To sai na ce, sai na yi magana na ce a kawo ruwa, a kawo min ruwa. Sai na ga wani soja kamar ya firgita, sai ya ɗauki bindiga ya gudu. Na ce ba, na ce mishi ba akwai wata nurse ɗazu na ce ta kawo min ruwa ba? Sai ce ai yanzu ba ta nan. Zai gudu ya zuba a guje abinci, ban sake ganin kowa ba. Zuwa can sai na ji an kira sallar subahi. To nan na san cewa ka san tsakanin awannin tunda ana magariba da wuri-wuri ne, 6 da ɗan mintoci ne a lokacin. Lokacin ka san Disamba da sanyi Yauwa, lokacin nan magariba tana yi da wuri ne.
Akwai sanyi.
6 da ‘yan mintoci 5, kamar minti 5, 6 da minti 5 magariba ta yi. To amma kalwar isha kuma wajajen 7 ta yi. To kaga misalin an mun operation bayan 7 ne, kaga ya kamata ya zama na farfaɗo wajen, ban san tsawon lokacin da suka ɗauka ba, don sun sa man POP tun daga nan farkon cinya har zuwa yatsun ƙafa gaba ɗaya nan an saka ƙafa har zuwa wannan, kuma hannu kuma tun daga gwiwan hannu har zuwa su kuma yatsun nan, don an akwai harbi, an harbe ni ma a tafin hannu, an harbe ni kuma a nan zaga akwai shaidan da kuma an harbe ni dan na gargaza wannan hannu. Saboda haka an sa abin POP ɗori har zuwa nan, kuma an sa bandage an ɗora nan, an sagale hannun a wuya haka. To yanzu ma ko alwala ɗin zai zama ba zan iya yi ba, tun da yake sai dai ko an taimaka min tun da ina da hannu ɗaya. To kaga tsakanin lokacin da aka yi operation zuwa lokacin da na farfaɗo zai ɗauki tazaran awanni. Tun lokacin kuma garɗin subahi ba ta yi da wuri, tana yi can wajen 6 saura ne. Lokacin ma sallar subahi sai 6 saura. To amma da yake akan wasu kan kira kafin alfijir ya keto, zai kasance kila ƙarfe 5 su kira sallah ne, kuma su sake kiran sallah kamar 5 saura 20 haka in alfijir ya keto. Lokacin kamar 6 saura 20 alfijir ke ketowa. Don na san ko lokacin da muka yi sallah a Zaria a wannan ranar Lahadin nan, 6 saura muka yi sallah ne. Don na fito wajen 6 saura 20 muka yi sallah. To ina kusa gana ka ga miƙidadin tsakanin operation da farfaɗowa. Wato sai an yi awanni. Ga dukkan alamun su abin da suka ɗauka a lokacin da ake operation ɗin, na riga na cika. Saboda haka shi wannan sojan da ya danna a guje, shi yana ganin gawan da yake gadi ne kuma yake masa magana, saboda haka ya firgita ya zuba a guje. To su za su iya faɗa maka labarin abin da suka gani. Kila su ko sun riga sun ba da bayanin ma shi kenan wannan mutumin ya tafi. Dai daga baya suka ga kuma Allah ya dawo masa da ransa. Don su a tsammanin su gawa ne. To amma ni dai in an tambaye ni ba zan ce na san na mutu. Ko na mutu ne ban san na mutu ba, tun da yake dai ban ga mala'iku sun zo sun ga sun yi ba. Ni dai kawai na farfaɗo ne kamar wanda ya farka bacci. Ga wasu allura ai.